Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 111. Tayyaba ta kiɗa mata kai ta ce, "Insha Allah za mu zo muku sallama." Aya ta kiɗa kanta a hankali ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Hannun Mam ta zo ta riƙe ta ce, "Let's go." Hawayen da suke idanta ne suka sako, muryar tana rawa. Ta ce, "Sai da safen ku." Manafsha da Sibahi suka amsa suna cewa, "Sai mun zo, darling." Sauran rufe fuskar ta Aya ce tana gyaɗa masu kai, kuka yana ƙwace mata. Mam ta ja ta suka fita, sai shaƙiyanci su Banafsha suke mata. "Darling, kuka me kike yi? Idan ba kya son tafiya ki dawo mu zauna." "Mam, ku kira ya Adil ku ce ya haƙuri, ba yau ba." Mam ta fita tana cewa, "Sauran ku, sauran ku, insha Allah ba da jimawa ba. Duka mu aurar da ku, kowa ta je gidan mijinta sai bauta Allah." Suka sa shewa ɗakin Iyami, mam ta fara kaita. Iyami da uwa na suka yi mata nasiya. Daga nan mam ta kai ta gurin Ummi ta ce, "Sister, gata, ki mata nasiya." Ummi ta ce, "Ni me zan ce mata kuma, tunda kun yi mata kuma su Iyami ma sun yi mata, ai ya wadatar, sai dai na ce Allah ya ba da sa'a ya ba ku zaman lafiya." Mam ta amsa da amin. Aya dai kuka kawai take yi har suka fito. Downstairs mommy ta wuce da ita, nan suka samu su iya sai na Asama'u duk suna zazzaune. Mom ta karasa tare da zaunar da ita gaban iya ta ce, "Ki masu sallama, baby." Kuka Aya ta sake fashewa da shi, ta kwantar da kanta jikin mam da ke zaune kusa da ita. Duka 'yan falon kowa ya shiga yi mata gajeriyar nasiha, ita dai babu abin da take ganewa bayan kukan da take yi. Sai da suka gama sannan momi ta miƙar da ita tsaye suka fita. 'Yan ƙauyen nan sai addu'a suke mata na zaman lafiya. A mota suka tarar da Daddy yana jiran su. Mom ta buɗe mata back seat kusa da Daddy ta zaunar da ita. A hankali mom ta ce, "To baby, sai na zo. Allah ya ba da sa'a ya baku zaman lafiya." Hannun mom Aya ta riko da sauri tana sake fashewa da kuka. Mom da kwalla cika mata ido da sauri ta zame hannunta daga na cikin Aya. Ta rufe musu motar tana ɗaga musu hannu. Ta ce, "Allah ya kai ku lafiya." Daddy ya murmushi ya ce ma direba su tafi. Jikin Daddy ta koma ta kwanta tana rera kuka, shi kuma yana sake murmushi da shafa kanta. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka iso gidan a nan cikin Asokoro. Direba ya hon gate ɗin gidan, gatekeeper suka buɗe masa ya shige ciki. "Ku je ku yi kallon tsaruwa da kyau a nan. Duk labarin gidan da ake yi sanda na gan shi yanzu sai na ga kamar ai duk labarin da su iya suke ba su ba su faɗi komai ba. Don duk ya wuce yadda suke faɗa. Gida ne na alfarma Dad ya gina ma ɗansa saboda yana so su zauna kusa da su." Bakin apartment direba ya parking. Daddy ya fara sauka motar sannan ya riƙo hannunta yana faɗin, "Get down, sweetheart." A hankali ta sako farar ƙafarta da lalle ya ƙawata. Daddy yana riƙe da ita suka ƙarasa gaban entrance ɗin. Ya sa hannu ya buɗe da sallama ya shiga. Aya na biye da shi kanta a ƙasa. Wani irin sanyi da ƙamshi suka bakunce ta. A hankali ta limshe idanunta tana ci gaba da tafiya. Tana ci gaba da tafiya. Har suka kai cikin falon, Daddy ya zaunar da ita, shi ma ya zauna yana kiran Dr. Adil a waya. Dr. Adil na ɗauka Daddy ya ce, "Where are you, son?" Dr. Adil ya ce, "Daddy, ina gida." Daddy ya ce, "Alright, fito, ina son ganin ka yanzu." Daga haka Daddy ya katse kiran, mamaki ne ya cika Dr. Adil. Ya shiga tambayar kansa wani gidan Daddy yake nufi, nan gidan shi ko kuma can gidansu? Amma dai bari ya je ya ji ko ma ina Daddy yake nufi. Ba a minti 3 ba ya fara sakowa cikin farin shadda, sai kyalli da maiƙon sabunta take. Ga kamshinsa da duka ya occupying falon tun kafin ya gama sakuwa. Fuskar shi a sake ganin Daddy da kansa kuma a nan inda tunaninsa bai kawo ba. Ya ƙaraso cike da mamaki ko da Daddy ya kira su a waya, hitot wani abin yasa yake neman sa yanzu sai ya gansu su biyu zaune. Sake buɗe ido ya ƙaraso yana faɗin, "Welcome, Daddy." Daddy Bukar ya amsa yana faɗin, "Get seat, get seat, my friend." Zaunawa yana sauraron ya ji mai Daddy zai ce. A natse Daddy ya shiga janyo ayoyi da addu'o'i followed by yar nasiha da duk mahaifi zai wa 'ya'yansa. Sannan ya masa sallama yana faɗin, "Allah ya baku zaman lafiya da ikon yin haƙuri da juna." Yana miƙiya Dr. Adil ma ya tashi don zuwa ya masa rakiya. A hankali Daddy ya dafa kan Aya ce, "Sweetheart, I'm going. Ki wa mijinki biyayya iya iyawarki saboda gobe kiyama ki tashi cikin wanda za su rabauta. Mu a yanzu iyayenki mun zama namu. Iyayenki mun gama namu, abin da ya saura ki ma mijinki biyayya ta yadda shi da kansa zai samu natsuwa da ke. Kada ki bari mijinki ya kuka da ke a duka zaman ku. Rayuwar aure zo mu zauna ne zo mu saba. Dole wata rana duk yadda aka kai da haƙuri da soyayya sai an saba wa juna. Ku yi haƙuri. Haka rayuwar duniya yake, ko ga mu iyaye da muke role Role model naku. Idan kuka kalli rayuwarmu ya ishe ku ishara. To duk haka kowa yake nan. Kada ki bari mijinki ya kuka da ke a duka zaman ku. Rayuwar aure zo mu zauna ne zo mu saba. Dole wata rana duk yanda aka kai da haƙuri da soyayya sai an saba wa juna. Ku yi haƙuri, haka rayuwar duniya yake. Ko ga mu iyaye da muke role model naku. Idan kuka kalli rayuwar mu ya ishe ku ishara. To duk haka kowa yake nan. Fatan mu Allah ya sa ku zauna da juna lafiya bisa amana. Ke ce mace, ke ce zaki biyayya. Ki yi ƙoƙarin samun aljanna. Idan har mijinki bai samu nutsuwa da ke ba, mu iyayenki babu yanda za a yi duk sanda muke maki mu kai ki nan. Biyayyar da zaki yi ma mijinki ita ce za ta kai ki. Ki bi Allah subhanahu wata'ala, ki bi manzansa, sannan ki bi mijinki. Allah ya muku albarka, ya ba ku zuri'a ɗaya ba wanda za a alfahari da samunta. Sosai maganganun Daddy suka shige ta. A hankali ta dinga share hawaye tare da ɗago kanta da ke sunkuye rufe da mayafinta. Ta bi bayan daddyn ta da kallo. Abubuwa da yawa da suka faru da ita a baya suna dawo mata a kai. Sanda suka fita Daddy bai tsaya ba, ya shiga mota yana faɗin, "Son, a kula kuma a yi ta haƙuri. Sha'anin mata sai nan gaba za ka fahimce ni. Ga amana nan na baka. Idan wani abu ya same ta, ka sani ni ya samu. Duk duniya ita kaɗai Allah ya bani. Ina son ta fiye da komai da na mallaka. Duk da bana jin ka kuma sanin wane ne kai yasa na baka ita. Amma ina roƙon alfarma, don Allah ka riƙe min ita amana. Idan ta maka laifi, ni mahaifinta ina nan a raye, sannan kai ma a matsayin abu da yawa kake a gurinta. Ko da babu aure tsakaninku, ita ƙanwa ce a gurinka. Kana da haƙƙi idan ta yi ba daidai ba ka ladabtar da ita. Idan kuma kana ganin laifin da ta yi ya fi ƙarfinka, ka zo ka sanar min, ni zan hukunta ta. Please son." Yanda Daddy yake magana cikin sanyi da rauni ya sa Dr. Adil gyaɗa kansa ya ce, "Insha Allah Daddy, na gode, na gode, Allah ya ƙara girma." Daddy ya amsa mai da amin amin, sannan ya furta, "Sai da safe son." Dr. Adil ya ce, "Allah ya tsare Daddy." Yana tsaye har motar ya fita gidan sanda gate keeper ya mayar da gate ɗin ya rufe. Sannan ya juya ciki yana tafiya calmly cike da kuzari. Yana shiga mayar da ƙofar falon ya rufe. A inda suka barta a nan ya dawo ya same ta. Takawa ya dinga har ya kai inda take, fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi. Ya ɗan sunkuya sannan ya ɗaga lafayar jikinta da ta rufe kanta sosai da ita. Baya da shi ya sauke daga saman kanta. A hankali ya kai hannunsa ya ɗago fuskarta. Da sassanyen husky voice ɗinsa ya ce, "Assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh." Wani irin kunya ne ya lulluɓe ta, musamman yanda ya magana a kusa da fuskarta. Bata ɗago idonta ba saboda ƙamshinsa da ya cika mata ciki. Ta amsa sallamar da ya mata hannun shi idanunsa da ya sanin wajibcin haka. A hankali ya miƙa mata hannun shi idanunsa a kanta. Ga mamakin sa kafin ya magana ya ga ta ɗora hannunta na dama a kai. Wani irin spark dukkanin suka ji a hankali. Ya sake riƙe hannunta yana murza da kallon lallen nata. Ajiyar zuciya ɗan sauke Kamil ya ce, "Get up." Yana gama faɗa ta tashi tsaye. Matsowa ya dab da ita yana mata kallo mai cike da mamaki da affection. A hankali ya ja ta ya shigar da ita jikinsa ya rungume ta. Hannayenta da suke sake ta kai a hankali bayansa ta zagaye shi da su. Yau fa Dr. Adil yana ganin abubuwan al'ajabi daga matarsa. Idan wani ya ce masa ɗaya daga cikin abubuwan nan za su faru, da gudu zai ƙaryata shi. Musamman yadda suka rabu jiya. Amma sai gashi on her own ta aikata ba tare da ya roƙa ba. Wani irin sanyi ya dinga ji yana ratsa zuciyarsa. Fuskar shi ta cika da annuri. A hankali ya sunkuyo da kansa ya ɗago fuskar ta yana kallo. Yau babu makeup kwata-kwata a fuskarta, amma sosai ta wa idanunsa kyau. Sai ga kamar ta ma fi kyau akan kowane lokaci. Cikin wani irin taushin murya kamar ba Dr. Adil ba ya kira ta. "Ayusha, open your eyes." A hankali ta turo masa baki a shagwabe ta ce, "Ni ka daina kiran sunana haka." Dariya ta bashi da ta yi haka. Yana buɗe idanunsa ya ce, "Sai me zan kira ki da shi?" Ta ce, "Ɗayan." Yana murmusa ya ce, "Kin fi son shi?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Mm." Ya ce, "Don matar Abdul Yusuf Gulam Muhyiddin." Kunya ne ya kama ta, ta sinne kai a jikinsa. Yana kallon fuskarta da ke kwance da marmashi. A hankali ya sambaci forehead ɗinta sannan ya ce, "Let's go, I'm free. Mu yi addu'a Allah ya sa wa auren mu albarka ko?" A hankali ta gyaɗa masa kai ya ce, "Okay, shall we?" Sake gyaɗa masa kai ta ya ciro ta daga cikinsa tare da kama hannunta suka nufi staircase. Kamar makaho da ɗan jagora haka suke tafiya tana biye da shi. Kallon Kallon gidanta kawai take tun daga downstairs, irin tiles da Daddy ya mata asalin royals masu tsadar gaske. Kana kallon yadda aka shirya mata gidan, zaka san iyayenta ba ƙananan mutane ba ne. Sun fito da 'yarsu kunya, wani falon suka sake tararwa kafin suka bi wani passage inda bedroom ɗinsu suke. Gida iya gida, kuma ya sha kayan alfarma da ke raini. Banda ƙamshi da hasken sabunta, babu abin da komai na ciki yake yi. Side ɗinsa suka shiga. Babban falo ne kamar yanayin na Daddy. Sai da suka wuce wani ƙarami kafin su tarar da grand bedroom ɗinsa. Sanda suka shigo, Aya kallo ne nata kawai. Da yanayin tsarin gidan gani ce kamar ba a Najeriya ba. Ko ina very clean and tidy. Kamar ka zuba abinci ka ci. Marbles ɗin nan tas tas, duk da ba safiya ba ne, amma idan ka tsaya za ka iya ganin fuskar ka saboda yanda ya kalkal. Suna shiga ya tsaya tare da dawo da ita gabansa, yana mata kallon ƙasa ƙasan ido kamar yana jin bacci. Ya ce, "Je ki ɗauro alwala." A hankali kamar bata shirya ta magana ba ta ce, "Ni ina da alwala na." Gyaɗa kansa ya ce, "Okay, jira na anan, ina zuwa." Daga haka ya juya ya bi wani ƙofar da take kyautata zata bathroom ne. Sai dai bai jima ba ya fito da abin sallah babba a hannunsa. Cikin ɗan mamaki take kallon gurin da ɗakin, tana son gano inda closet yake. Abu ɗaya ta kula da shi a ɗakin. Ƙofofin da ta gani guda huɗu, ɗaya daga ciki ta nan suka shigo, ɗaya kuma nan ya shiga. Yanzu ya fito da abin sallah. Sannan ya shimfiɗa, sannan ya sake kallon ta yana cewa, "Zan yi alwala na fito." Gyaɗa masa kai ta yi a hankali, tana zaune bakin makeken gadonsa da ya ji lausasan fararen bedsheet. Komai na ɗakin fari ne sai ɗan ratsin gold. Tana kallon sa ya shiga ɗayan ƙofar cikon na uku. Bai jima bai fito yana gyara hannun rigarsa. Yana mata wani sassanyen kallo. Ya ƙarasa tare da miƙa mata hannunsa ya ce, "Tashi." Babu musu ta tashi suka hau kan sallayar. Yana gaba tana bayansa. Ya daidaita a tsaye tare da kallon alƙibla ya kabbarta sallah. Raka'a biyu suka masu sauƙi, sannan ya kama goshinta ya addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar yayin da mutum ya sabon aure ko ya sayi abin hawa kamar haka: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira majabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri majabaltaha alaihi. Bayan ya idar, cikin hikima ya shiga tambayar ta game da addini. Tun daga kan yadda ake wankan tsarki tana bashi amsa babu shakka. Dr. Adil murmushi kawai yake yana kallon ta. Ko iyana ya san Allah ya masa baiwa da mace mai ilimi da tarin baiwa. Wanda ya ji tausayin Ahmadu da ya gangancin rabuwa da ita. Irin wannan Fiyos yarinyar da ke da balos da yawa. Ga ilimin addini da tarbiyya, har kana namiji za ka yi sake ka saki? Me mutum zai nema kuma a duniya idan ya dace da mar'atu saliha? Ai sai dai roƙi Allah zira ɗaya ba kuma da neman dacewa a lahira. Shi dai a matsayinsa na namiji mai cikakken hankali, ko giyar wake ya sha yana da kamarta, to ko naman jikinsa take yanka tana gasawa, bai ga dalilin da zai sa ya raba da ita ba. Aya kam kawai tana zaune ne, amma zuciyarta duka ya tafi wurin tunanin rayuwarta ta can baya. So take ta tuna lokacin aurenta da Amadu. Idan har ba wai ta manta ba, ita kam kamar ba su yi duk wannan abubuwan ba, ba su yi sallah ba, ba su yi addu'a ba. To ai dole ma su game da matsaloli. Tunda addu'a maganin kowane irin damuwa da baƙin ciki ne, amma su ba su yi ɗaya daga ciki ba. Tambayar kanta ta shiga yi, shin ya Amadu bai san ana yi ba ne, ko kuwa ganin damar yi ne bai ba? Dan idan ta ce bai sani ba, ta san ƙarya ta faɗa, domin a kaf cikin gidansu, ma'ana 'ya'ya da jikoki, babu wanda ya kama kafarsa a karatu bos kuwa. Shin me yasa ba su yi ba to su? Ta sake tambayar kanta, sai dai ta kasa gane dalilin da ya hana su yi ɗin. Tana can duniyar tunani, bata san sanda Dr. Adil ya fita ya dawo ba. Sai da ya dawo kusa da ita ya zauna tare da kiranta. "Fiyos." A hankali ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗagowa ta kalle sa. Zuba mata idanunsa ya lokaci ɗaya, fuskar shi na sauyawa. A mamakance ya ce, "Why are you crying? Wani abu na faruwa ne ko na yi miki abin da ba kya so?" Ita ma cikin mamakin ta kalle sa underneath her breath ta ce, "Kuka?" Gudun kada ta karyata shi yasa ta kai hannu fuskarta. Ruwa ruwan da ta ji ta shafo ta dinga kallo, bata san da gaske kuka take ba, tana tunani sai da ya sanar mata. Jikinsa a sanyaye ya furta, "Ayusha, dan Allah kada ki tayar min da hankali. Todd, ban san kukan da kike ba, amma in dai a kaina ne, I promise you that nothing will happen tsakaninmu face da yardarki da amincewarki." Share hawayen da suke fuskar ta saurin yi. Dr. Adil da jikinsa ya bala'in sanyi da al'amarinta ya ce, "Let's eat. Mu je ki kwanta, dare na yi."
Kallon gabanta ta ga ƙaramin tire ne mai kyau, saman shi plate ne cike da yankakken naman kaza, sai kamshi da tururi yake. Sai fresh yogurt da hannunsa ya bismillah ya fara ɗaukar naman ya kai mata bakinta. Yana faɗin, "Sai bismillah." A hankali sai bismillah ya sa mata a baki ta shiga taunawa. Kamar da da safe a hospital shi ya ciyar da ita, shi ma ya ci. Ya tsaya yogurt ɗin ya bata ta sha rabi tare da ɗauke kanta ta ce, "Na ƙoshi." Inda ta sa bakinta na ya mayar da nasa yana lullumshe brown idanunsa ya shanye ragowar da ta bari. Tana zaune har sannan kanta a ƙasa tana wasa da gold rings ɗinta. Har ya gama yana tattara kayan ya ce, "Za ki shiga toilet?" Gyaɗa masa kai ta yana ɗan kallon ta ya ce, "Okay, ga toilet nan and can closet ne, za ki samu anything da kike so, towel, bathrobe and nightwears." Sai kuma ya shiru tare da ɗaukar tray ɗin ya nufi ƙofar fita. Bayan shi ta ɗago ta bi da kallo har ya fita. Sai sannan ta muskuta tare da tashi ta nufi closet. Sannan ta shigo tsayuwa ta tana kallon manyan shelves ɗin side side. Gurin kamar ɗaki, amma duk inda ka kalla kaya ne wasu sakale jikin hangers kamar suit ɗinsa da ƙananan kaya. Wasu kuma shirye a goge dangin native wears nashi da nata. Ita dai duk bata san sanda aka ɗinka mata ba. Kawai ta ga kaya a jajjere ba za ma su lissafa ba sam. Inda ta ga towels da robes a jere ta nufa. Jikinta a sanye ta janyo sannan ta shiga warware lafayar jikinta da kayan da suke ciki, riga da plain zani na wani tsadaddan sufa ɗinta da ya mata kyau. Duk wasu kayan ado da suke jikinta sannan ta cire su ta ɗaura towel. Sannan a hankali ta buɗe ƙofar ta fito. Shitar za ta same shi a ɗakin ya dawo, amma sai ta ga wayan. Bathroom ta nufa tana ta sake-sake a ranta. Ita kaɗai tana tuna irin rayuwar da ta yi a baya. To masu saurare, a nan za mu dakata.